Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka, babi na 28. Ahmad da ke hannun Gwaggo na karɓa, na goya, Yaya Mariya na ganin haka ta kalle ni cikin wani yanayi kafin ta ce, "Ba dai tafiya zaki yi ba, Fa'iza?" Sai na kasa bata amsa, kaina na ƙasa na ce, "Tafiya zan yi, sai gobe zan dawo tare da yaran gaba ɗaya insha Allahu." Yaya Mariya ta ce, "Haka zaki tafi ki bar mahaifiyarki cikin wannan halin? In kafin goben baki dawo kin tarar da ita ba, in kafin goben baki dawo kin tarar da ita da rai ba fa?" Sai na ji hankali na ya tashi. Yaya Asiya ta daka ma Yaya Mariya tsawa tana faɗin, "Haba Mariya, wannan maganar bai kamata a cikin wannan yanayin ba." Gwaggo ta ce, "To banda abin Mariya, in ta zauna ai ba sauƙi za ta saka mata ba. Ki bar ta tafi ɗakinta ta kula da 'ya'yanta tunda gobe ta ce za ta dawo." Yaya Mariya sai ta juyar da kai ta fice daga ɗakin tana faɗin, "Ai shi kenan, ta tafi. In ta rasu za ta fi kowa kuka. Na sani, saboda ita ce kaɗai ta zaɓi miji da danginsa fiye da mu ahalinta." Sai kawai na fashe da kuka. Yaya Asiya ta kama ni tana faɗin, "Daina kuka, Fa'iza. Haba Fa'i, kamar baki san halin Mariya ba, share hawayenki ki tafi, goben Allah ya kai mu sai ki dawo." Na kalle ta hawaye jage-jage ina faɗin, "Amma ta Madina ba za ta mutu ba ko? Zan zo na ganta ko?" Har suna haɗa baki da Gwaggo da Maman Iso wajen faɗin insha Allah. Allah sai na share hawayena. Na yi musu sallama. Gwaggo ta ce ina da kuɗin mota, na ce mata eh. Har zan tafi Gwaggo ta ce na dawo na ɗauki kulata tunda an juye abincin, na koma na ɗauka sannan na tafi. Ina ƙara waiwayin ta Madina. A baranda na ga Yaya Mariya, na yi mata sallama ta yi banza da ni. Bata amsa ba, sai kawai na girgiza kai na wuce. A bakin asibitin na haɗu da Hafsatu da ƙawayenta. Muka gaisa, ta ce har zan tafi, na ce mata eh, sai gobe zan dawo. Muka yi sallama muka shige, ni kuma na hau a daidaita zuwa inda zan hau motar Katsina. 6 saura na yamma na isa gida. Ina sauka daga adaidaita Haruna na ƙarasowa da su Amir, sai da na sallami mai adaidaita sannan na isa wajen su. Yaran suka sauko suka zo suka rungume ni, ni ma na riƙe su muka ƙarasa wajen Haruna. Bayan mun gaisa ya ce min daga gidan mama suke, gidan ba kowa, shine ya dawo da su, ni ban dawo ba. Su zauna wajen Sa'adatu, zai koma tunda bai tashi aiki ba. Na yi mai godiya, na tara 'ya'yana na buɗe gida muka shiga. Allah ya sa akwai sauran shinkafar da na dafa ta Madina, shi na ba su suka fara ci kafin na yi musu girki. Anam ta ce min, "Umma, kakanki ta warke?" Sai ta bani dariya, na riƙo ta jikina ina faɗin, "Ba kakata ba ce, kakarku ce. Anam, ni mahaifiyata ce, mamana kuma. Kamar yadda kuke da Umma, ni ma ina da mama." Sai ta yi dariyansu na yara, ba ta yi magana ba. Sai ni ce na ce ta ji sauƙi, gobe zan kai ku gaishe ta. Kuna son zuwa? Suka amsa min a tare. Nan dai na ce musu gobe da su zan tafi. Anam sarkin yawo tana ta murna, ita da Musti. Amir kuma daman bai da hayaniya. Taliya na yi mana mai miyar jajjage muka ci da daddare kafin mu kwanta. Kamar yadda na saka ma raina, ban yi musu shirin makaranta ba saboda na saka a raina tare da su zan tafi. In ta kama na kwana ne ba ni da matsala. Kafin 8 na safe duk mun shirya, na ɗibar musu kaya kala ɗaya dukkan su, Ahmad kuma biyu a wata jaka da babansu ya siya ma Amir mai girma. Ƙarfe 9 muka fito, na rufe gidan muka shiga, na yi ma Sa'adatu sallama. Ta karɓi adres ɗin asibitin, ta ce za ta yi ma Habibu magana, za su zo insha Allahu. Na ce Allah ya yarda. Ina da kuɗi 1000 da wani abu a hannuna, za su ishe mu na dawowa kuma ba za su gagare mu ba. Ni na zauna na ɗauki Anam da Musti a jikina, Amir kuma na ce ya zauna a inji saboda sauƙin kuɗin mota. 10 da wani abu ta mana a bakin asibiti, ina riƙe da hannun Anam, Musti kuma Amir. Amir ne ya riƙe sa, tunda ɗayan hannuna na riƙo jaka, muna tafi riƙi-riƙi har ɗakin da aka kwantar da ta Madina. Sai dai gabana ya yi tsalle waje ɗaya sanda na ga ba ita bace a kan gado, sai ma wata mata da na gani. Na ruɗe, da ƙyar na iya gaida gadon na kusa da inda ta Madina ta kwanta. Sannan na tambaye su mai gadon nan. Mara lafiyar na kwance ba ta magana. Masu jinyanta ne guda biyu suka kalli juna. In ban manta ba jiya ma na gansu tare muka yi sallar la'asar da ɗaya daga cikinsu. Kamar daga sama mai ƙibar ciki ta ce, "Ya kuke da ita?" Duk da sun ga kamanni na da ta Madina. Cikin rawar baki na ce, "Ni ‘yarta ce, jiya ma ai na zo." Kamar saukan aradu haka na ji maganar. "Ayya, ai ta rasu yau da asuba, ƙila ma an bata ƙarasa ba ta kusa da ita ta rufe mata baki. Sai na ƙwalalo idon ina faɗin, "Eh."
Kamar ban ji ba, sai na ji lalurata ta yi girma, kunnuwana sun toshe, bana jin komai. Sama sama na ji ana faɗin to ko ban gaya mata ba, ba za ta sani ba, gwara ta ji tun yanzu. Sai wata murya tana faɗin ba haka ake faɗin mutuwa ba, sai ki barta in ta ƙarasa gidan sai ta ji. Ni dai ba zan iya cewa ga yadda na iya fitowa daga asibitin nan ba. Na dai tsinci kaina a bakin asibiti ina shatatan hawaye. Na manta da su Amir da ke tare da ni. Sai da na ji muryar Amir yana faɗin "Umma, Umma." Sannan na dawo hayyacina, na juya ina kallon su sun yi tsuru-tsuru, sai na share hawayena. Na sunkuci Musti na saɓa ina riƙe da jakar kayanmu. Murya ta shaƙe na ce Amir, riƙe ma Anum hannu. Gaba na yi, ban tsaya bi ta kansu ba. Yau ina dai jefa ƙafa ne. Kalaman Yaya Mariya na dawo da cewa idan ta Madina ta mutu sai na fi kowa kuka saboda halin da nake ciki tun daga bakin asibiti har unguwar su ta Madina, unguwar Malam Yusuf Dutsen Ma. A ƙasa muka je shi Anum ta gaji, a ƙasa muka je shi Anum ta gaji da kiran Umma, ban ko amsa ta ba. Na gaji ba ta kanta nake yi ba, sai shi kanshi Amir ɗin ya jigata, ni kuma na fi su wahala, ga goyo da Musti ga jaka. Ko da muka iso fitu-fitu kamar waɗanda suka fito daga cirani. Ƙofar gidan cike da maza masu karɓan gaisuwa. Ni bana wani gani sosai, ban iya gane kowa ba. Ina gaba su Amir na bin bayana har cikin gidan da mata suke cike damƙam. Ni dai so nake na isa ɗakin ta Madina na tabbatar da ta rasu ne ko wasa ne. Ban san me matan da na wuce a tsakar gidan suke faɗi ba. Sai da na dangana da ɗakin ta Madina na ga mutane zazzaune suna ta kuka. Gwaggo na fara hangowa, tana gani na ta ɗago tana faɗin ga Fa'iza nan ta iso. Ba ma sai Isan ya je ɗauko ta ba. Jakar hannuna na sauke tare da Musti na ƙarasa gaban Gwaggo na duka ina faɗin Gwaggo, kada ki ce min da gaske ne abin da aka faɗa min a asibiti, wai ta Madina ta rasu. Ina magana sai hawaye shar. Gwaggo ta riƙe kafaɗata tana faɗin sai haƙuri Fa'iza, duk wani mai rai mamaci. Ta Madina ta amsa kiran mahaliccinta yau da asuba, ba su jima da dawowa daga maƙabartan ba. Ni dai na ji na silale jikin Gwaggo na fashe da wani kuka, kukan da ya sa ɗakin ya rikice. Ahmad da ke bayana ya fara kuka jin na danne sa, haka ma Musti da Anum. Amir ne kawai bai saka kuka ba. Gwaggo ta ja ni ta sunce goyon ta ɗauki Ahmad. Ya Asiya kuma ta miƙe tana share ƙwalla tana faɗin Hafsatu, riƙo Amir gashi can. Dukkansu kukan suke yi amma na zuci. Ta miƙe ta riƙo su suka zo suka zauna, sai ya kalle ni yana faɗin Anty Hafsatu, maman Umman ce ta mutu? Sai ta gyaɗa mata kai. Lokaci ɗaya ta rungume sa tana kuka. Ban san adadin lokacin da na ɗauka ina kuka ba. Nan da nan wani malolan abu ya zo ya tare min maƙoshi ya kasa wucewa. Haƙuri kawai su Gwaggo ke ba mu, daga baya sai kuka na ya ɗauke, sai dai tafarfasan zuci kawai. Har washe gari ban iya saka komai a bakina ba. Hafsatu ce ke ɗawainiya da su Anum. Ahmad kuma yana hannun Gwaggo har ta da su Yaya Mariya sai da na dawo ina ba su tausayi. Suka koma suna lallashi na. Na ci wani abu da ƙyar a daren na sha farau-farau. Sai dai ko minti 10 bai yi ba a cikina na amayar da shi, na koma ina numfarfashi. Bakina ba yi da wani ɗanɗano, ballantana na iya cin wani abu. Sai ranar biyu da rasuwa na samu na sha fura ya zauna a cikina. Mutane daban-daban sun zo gaisuwa, dangin mazajen su Yaya Mariya da mazajen kansu suna nan da su ake zaman gaisuwa, hatta da 'yan makarantar su Hafsatu sun mata kara na zuwa da kuma kulolin abincinsu, hatta da sauran danginmu ta ɓangaren uwa suna nan tare da mu, amma ni ba mijina ba ahalinsa. Sai ranar uku sai ga mama da Anty Binta sun zo da rana suna ta wani jin kai. Ko awa ɗaya ba su yi ba suka ce za su tafi. Muna zaune a ɗakin ta Madina dukkanmu, ni ina gefe kaina a jikin bango ina bin kowa da kallo. Carbi ne a hannuna ina ja, hijabin Yaya Asiya ne a jikina, da shi nake kwana nake tashi. Wanka kuma tun da na zo sau ɗaya ko sau ɗaya ban yi ba. Mama ta isa kusa da ni tana faɗin ai ya kamata ki koma gida haka nan saboda karatun yara, sannan kin bar gida ba kowa kada a haura a yi sata. Bata bani mamaki ba da kalamanta ba, sai na kalle ta da jajayen idanuwana kafin na ce aka rasa rai ma aka haƙura ballantana abin duniya. Na tsare ta da idanuwana cikin wani yanayin da na tabbata ba ta ganina a ciki. Ba ta taɓa ganina a ciki ba, sai ta miƙe tana faɗin rai ai ɗaya ne, shi kuma asara ai suna da yawa. Ban ce mata komai ba, Anty Binta kuma ko ya haƙuri bata iya ce min ba, ni ma ko ban gaishe ta ba, sai dai na ji tana tambayar ina yaran.
Na ji Yaya Asiya na gaya musu Hafsatu ta shiga maƙota da su ta yi musu wanka. Da za su tafi mama bata ji kunya ba ta ce Ishak na yi mana gaisuwa, da yake ba sa ƙasar shi da Zainab sun je Indiya a duba Farhan saboda haushi Gwaggo ce kaɗai ta iya fatan su dawo lafiya. Ni kuma idanuwana na rufe na ji wani irin tiriri na fitowa daga ƙasar raina. Kaina ciwo yake yi har na bala'i ga jiri. Na san ba ni da lafiya amma halin da nake ciki ban ƙi nima a ce na mutum ba da dai irin rayuwar da nake ciki wacce ba ta da wani amfani. Ranar da aka yi addu'ar 7 da daddare aka tara mu saboda washe gari za mu watse. Kowacce za ta koma gidan mijinta. Cikin taron har da mai gidan Madina da abokan zamanta, sai manyan 'ya'yan gidan maza, sai mu sai Gwaggo da Baba Ati kamar kaka take wajen ta Madina. Da Baba Ati kamar kaka take wajen ta Madina, ita kaɗai ta rage a cikin dangin mahaifinsu da na mahaifiya tunda daman auren zumunci ne tsakanin iyayen nasu. Bayan buɗe taro da addu'a da yi ma mamaciyar addu'a sai ɗan nasiha gare mu na haƙuri da rayuwa duk yadda ta zo ma bawa, sai kuma aka gangaro wa magana kan abin da ta bari na magada. Mu kenan to da yake ba ta bar wani abu ba sai 'yan kayanta da gado da sauran tarkace. Nan take kuma muka ce mun yafe a raba wa mabuƙata. Suka shiga saka mana albarka. Mai gidansu ya ce ta Madina tun iya zaman da ya yi da ita ba ta taɓa saɓa mai da gangan ba, saboda haka ya yafe mata duniya da lahira. Haka sauran abokan zamanta suke ta faɗin alherinta, suna faɗin ba ta yi musu komai ba, ba ta yi musu komai ba, mace mai kirki da son zaman lafiya. Daga ƙarshe Yaya Mariya ta muskuta tana kallon Gwaggo lokaci ɗaya tana faɗin, Gwaggo ya maganar bashi? Shin ko sun san ana bin ta bashi saboda a biya a sauke mata nauyi? Maman Isuhu ta kaɗa baki tun kafin Gwaggo ta ce wani abu ta ce Allah ya ji ƙan ta Madina, ba mace bace mai cin bashi. Ga yaran nan duk sai sun tsallake musu kawo mata ajiyan kuɗaɗen su, wallahi yadda suka bata haka suke karɓar, ko canja su bata yi, bata taɓa cin bashi ba, mace ce mai godiyar Allah da wadatar zuci. Gabaki ɗayan mu daɗin wannan yabon muka ji. Bayan mutan gidan sun fice suka bar mu, mu kaɗai, ni ina gefe na yi tagumi. Bana magana, Amir ne kaɗai bai yi barci ba yana jikin Hafsatu. Mariya ce da Yaya Asiya ke ta zancen su da Gwaggo da Baba Ati. A cikin hirar ne Yaya Asiya ta ce, Baba Ati wai har yanzu ba a samu labarin inda ɗan uwan ta Madina yake ba? Baba Ati ta sauke numfashi kafin ta ce, ke dai bari Asiya, wallahi ba a samu ba. Kwanaki har can Ƙarayen na je da muka kai 'yar gidan Malam Aƙilu aure can, aka tabbatar min sun tashi sun koma cikin garin Kano hannun wani ɗan uwan ita Zuwairan. Yaya Mariya ta ce kuma babu lambar waya Baba Ati? Ta jinjina kai kafin ta ce gaskiya babu. Ai tun lokacin zamanta a Karofi bata yi dogon hulɗa da kowa ba. Zaman nasu ma da mahaifiyar ta Madina kakarku kenan ba daɗi. Gaskiya har da shi malam ɗin saboda bata so auren ba. Mahaifinta ya haɗa abin akwai wanda take so, shi yasa sanda aka kawo ta bata yi hulɗa da kowa ba. Ko haihuwar Usman ɗin rabo ne kawai da ya rantse ya sa aka samar da shi. Sai kuma malam ɗin ya zo ya rasu, to bayan ta fita ta kaba, danginta suka zo tafiya da ita, sai ta nuna za ta tafi da shi. To rayuwar nan ba wanda ya damu da riƙon ɗan da ba nasa ba, saboda ganin nauyi ne in ma ta bar sa a nan ɗin, shi yasa ba gardama aka ce za ta iya tafiya da shi. Har ga Allah na zata za ta riƙa kawo sa ko don ƴan uwansa da suka haɗa uba, sai kuma gashi tunda ta saka ƙafa ta bar Karofi yau shekara sama da 40 da ɗoriya bata dawo ba. Sannan shi ma Usman ɗin bai nemi dangin mahaifinsa ba har yau ɗin nan kuwa. Ba kuma wanda ya san inda suke a halin yanzu. Gaba ɗayan mu muka sauke numfashi. Yaya Asiya ta ce Allah ya sa yana raye. Yaya Mariya ta ce insha Allahu ma yana raye, kuma in dai da rai da rabo wata rana za mu haɗu da shi. Muka amsa gaba ɗayan mu da Allah ya sa. Gwaggo ta gyara zama tana faɗin duk inda yake in dai jinin ku ne zai neme ku, jini ai ba ƙarya ba ne. Muka jinjina mata kai alamun gamsuwa. Ni ko a raina sai na samu kaina da addu'an Allah ya sa yana raye, domin shi kaɗai ne shaƙiƙin ta Madina a duniya. Mu kuma kawunmu namiji ƙwara ɗaya tak da yau za mu bugi ƙirji mu ce muna da shi. A cikin raina ina addu'a in dai yana raye Allah ya bayyana.